Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Ku ji labarai na sai Wahid Blue. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun load. Mai tambaya ka gane Wahid Blue. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce, Zulfa cikin sanyin murya ta kira sunan Bello da Uncle Bello. Wani kololan takaici ne ya ciyo shi, wai Uncle Bello. Ya juyo a arzike cikin masifa da tsawa ya ce, "Na yi kama da uncle ɗinki? Eh, na ce na yi kama da wanda ya haɗa wani abu da ke?" Ya faɗa yana sakar mata manyan idanuwansa cike da fushi mai girma. Lokaci ɗaya ya daka mata tsawar da ta nemi razana ta. An ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tsawar Bello ce ta fito da Zubaida da ke shirin fitowa daga ɗakin su. Sanye take cikin wata atamfa kalar asha red, ɗinkin doguwar riga wacce ta fito da duka surar jikinta. Ganin Zulfa tsaye tana raba ido ga Bello tsaye yana aika mata da wani kallo ya sa ranta yi mata daɗi. Cikin yanga da iya yi ta kalli Zulfa, sannan ta fara taku zuwa ga Bello. Tana faɗin, "Uncle Bello, good morning." Ta faɗa a tsume lokaci ɗaya kamar za ta riƙo lallausan hannunsa. Cikin wani fushi da baƙin ciki ya sauke wa Zubaida wani kyakkyawan mari, wanda sai da ta duka a ƙasa tana ganin hazo saboda yadda marin ya gigita ta. Marin ya shige ta sosai domin bayan hazo har da jiri take gani. Kafin ta dawo hayyacinta ya sa ƙafa ya shure ta, baya ta tafi kanta ya bugu da jikin kujera. Cikin sakin marayan kuka ta furta, "Wayyo Allah na." Zulfa da ke tsaye duk da ta tsorata da Bello, amma jin daɗin abin da ya yi wa Zubaida ya nuna a saman fuskarta. Baya ta ja bayan ta harɗe hannuwanta a ƙirji tana kallon Zubaida, gefe ɗaya kuma tana mamakin wata irin zuciya ce Allah ya bawa Bello. Yanzu ma ɗin huci kawai yake yi cike da zuciya. Wannan ihun na Zubaida shi ya fito da Dada da Anti Rahila daga ɓangaren Dadan. Ita ma Anisa tana ɗaya bedroom ɗin. Bayan ta idar da sallah ta ji kamar maganar Bello daga falon anti. Da gudunta ta fito daidai lokacin da Bello ya karasa gaban Zubaida ya nuna ta da yatsa cikin fushi da tsana ya fara faɗin, "Ba na ce ku daina kusanto ni ba, na ce ba na buƙatar ku a rayuwata, ban haɗa komai da ku ba. Ko mun haɗa ne? Ku sani kuma ku ƙara sani, ni Muhammad Bello Jikamshi ko ba ahalina ba ne, ba ni da wasu ahali a wannan duniya face Dada, ya Muktar, Anti Rahila, Hibba da kuma Anisa, su ne kaɗai ahalina. Saboda haka ku fita daga rayuwata, ba na buƙatar ganin ku kusa da ni. Magana ta ta ƙarshe kuma, duk wacce ta ƙara kuskuren kiran Uncle Bello a bakinta, wallahi tallahi sai na saka almakashi na datse mata harshe." Ya faɗa yana sauke numfashi saboda yadda zuciyarsa ke gudu lokaci ɗaya. Bello, ya Muktar ne da ke sakowa daga sama ya faɗa. Gaba ɗaya suka waiga suna kallonsa. Sakkowa yake yi cikin kakinsa da alama fita zai yi. Hularsa tana riƙe a hannunsa, amma fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Anisa da ke gefe a tsaye ta tura baki ta ce, "Lallai ma mutumin nan dama su ka riƙe su ne naka, amma ni Anisa ba zan taɓa zama ahalinka ba. Ina gama karatuna zan kama gabana." Haka take faɗa tana kallon yadda yake huci kamar wani zaki. Tun kafin ya Muktar ya ƙaraso, Bello ya saka hannu cikin zuciya ya daki center table ɗin. Glass ɗin da ke tsakiyar ɗakin ya tarwatse gaba ɗaya. Gaba ɗaya falon kowa ya razana tun ba ma Dada ba. Hannunsa tun ya fara ɗigar jini, amma bai damu ba, illa cikin hargagi da yake faɗin, "Ya Muktar, ya kamata ka faɗa musu kai ne kake buƙatar ahali kamar su, amma ni Bello har abada bana buƙatar su a rayuwata. Idan har kana son ka ci gaba da zama da ni ƙarƙashin inuwa ɗaya, sai ka sanar da su akan su ƙyale ni. Na ce bana buƙatar su, ko ana dole ne? Haba." Ya faɗa cike da tsawa. Lokaci ɗaya gudun jinin hannunsa na ƙara yawa. Ya Muktar ya nufe shi da sauri yana faɗin, "Bello, baka da hankali ne?" Ko sauraron sa bai yi ba, kawai ya juya ya fice daga falon a fusace. Ya saka kafa zai bi shi kenan, Dada ta ce, "Kul, kada ka bi shi Muntari." Ya waigo cike da tsoro yana faɗin, "Me yasa Dada? Kin ga jini yake zubarwa." Murmushi Dada ta yi sannan ta ƙaraso tsakiyar ɗakin tana kallon Zubaida da Zulfa wanda suka yi wiki-wiki ta ce, "Ka ƙyale shi, ko ka je yanzu ba zai taɓa sauraron ka ba, saboda fushinsa ya tashi a yanzu, kuma ba yaro ba ne shi, zai kula da kansa. Amma Muktar, matuƙar ba za ka daina kusantowa da ɗan uwanka abin da baya so ba, to ina kyautata zaton wata rana za ka nemi Bello ka rasa." Kallonta yayi sannan ya ce, "Amma Dada." Ɗaga masa hannu ta yi sannan ta ce, "Bar maganar nan Muntari, a bar ta kawai na ce." Tana gama faɗin haka ta juya zuwa ɓangarenta.
Anisa da ke tsaye tana kanne dariyarta, ai sai da ta fito, gaba ɗayansu suka kalle ta tana kyakyata dariya. Harara Anti Rahila ta maka mata, sanan ta ce, "Zan saba miki Anisa, ki shiga daga ciki." Dariya ta ƙara saki ta ce, "Ikon Allah, shishshige ba kwarjini, an ce ba a yi to dole ne? Kai wallahi an yi asara, tunda tun ana wa mutum kora da hali har yau gashi an ƙure shi ya furta baya buƙata, to ku ƙyale shi mana ko dole ne?" Ta faɗa tana kwaikwayon Bello. Da gudu Rahila ta bi ta tana faɗin, "Anisa." Gudu ta kwasa zuwa ɓangaren Dada tana dariya, abin ya yi mata daɗi sosai. Shi ko ya Muktar tsayawa ya yana sauƙi ajiyar zuciya, sannan ya duka kusa da Zubaida yana faɗin, "I'm sorry kin ji, amma ku daina shiga harkar Bello tunda baya so, ku ƙyale shi kawai, zuwa gaba na san zai canja." Kuka Zubaida ta fashe da shi tana faɗin, "Daddy, wai laifin sa Abba ne ya shafe mu? Ba fa mu ne muka yi wannan kuskuren ba, lokacin da aka yi ma ba mu da wayo. Me yasa Uncle Bello ba zai dube mu da idan da kake duban mu ba?" Ta faɗa tana kuka. Shiru yayi bai ba ta amsa ba. Ta kama kujera ta miƙe tana faɗin, "Wannan abun ba zai saka na ƙyale shi ba wallahi, yanzu ma aka fara wasan." Ta faɗa tana hararar Zulfa wacce ke ƙaramar dariya cike da jin daɗi. Hanyar ɗakinsu ta nufa tana ɗingishi, da alamun ƙafarta ta bugu sosai. Da kallo Zulfa ta bi ta tana ƙara saka dariya. Anti Rahila da ke gefe ta riko hannun Muktar zuwa saman dining ta fara faɗin, "Ka kwantar da hankalinka kaji." Kallon ta yayi cikin raunin murya sannan ya ce, "Rahila, yaya zan yi ne? Ba zan guji 'yan uwanmu ba. Yayyan abbana ne wanda muka taso muka ga suna ci a ƙarƙashin dukiyarsa Rahila, yaya zan yi da rayuwata ne? Bayan sun aikata mugun nufinsa akan sa Abba, yauwa gari yawaya ba su ga ishara ba, Allah kuma ya nuna musu iyakarsu. Tunda dukiyar da suke yi wa sun mallake ta amma ta ƙare ta bar su, ko a haka muka bar su ai sun ga isharar duniya. Rahila, bar na gaya miki, duk duniya sa Abba Kabiru ba su da sanyin idanuwa kamar mu, saboda mun zame musu bango abin jinginar su." Ya faɗa idanuwansa na sauya kala. Anti Rahila na ja mai kujerar dining ɗin take faɗin, "Haka ne, ka yi haƙuri ka bar maganar nan haka. Su ma hutunsu ya kusa ƙarewa su koma gidajensu, shi ma ai ba zama zai yi ba." Muktar ya rintse ido sannan ya buɗe yana faɗin, "Me yasa Bello ba zai gane ba ne? Ya ƙi bawa zuciyarsa damar karɓar kaddara balle ya zama cikin masu yafiya." Anti Rahila ta ce, "Haƙuri za ka yi, mu ci gaba da yi masa addu'a tunda haka Allah ya yi shi, sai fatan Allah ya rage masa fushin zuciya." Bai mata magana ba illa ƙura ma waje ɗaya ido da ya yi yana nazarin wani abu. Ita kuma Anti Rahila tana ƙoƙarin serving ɗin shi. Zulfako na zaune a cikin falon tana danne dannen waya cike da nishaɗi kamar babu abin da ya faru, yayin da Zubaida ke ciki tana rabzar kuka kamar yadda aka yanke ta. Bakin ciki duk ya cika ta na abin da Bello ya yi mata a gaban Zulfa, wacce ta san wannan labari ba zai tsaya ba sai ta kai shi har gidan Abba Garba. Mama Sahura ta samu abin yaɓa wa ummanta magana a kai. Anti Rahila bata bar Muktar ba sai da ta ga ya saki ransa, har harabar gidan ta raka shi inda masu tsaronsa ke jiransa. Ya shiga mota, tawagarsa suka rufa masa baya. Falon ta dawo ta kira Jummai ta bata umarnin ta gyara falon, ta kwashe glass ɗin da suka farfashe, ta tsaftace komai da komai. Bello kuwa a cikin bedroom ɗin shi ya shiga, hannunsa yana zubar da jini amma bai bi ta kai ba, illa ƙafa da ya sanya ya shori gadonsa wanda ko motsi bai yi ba. Cikin bakin ciki da fitar hayyaci ya sulale a ƙasan kafet ɗin ɗakin yana ji kamar zuciyarsa za ta fito. Fuskar Mami da Abba yake gani, iyayensu wanda suka ci burin su zauna da su har tsawon rayuwarsu. Sai dai waɗannan azzalumai guda biyu, wato Abba Kabiru da Abba Garba, sun yi sanadiyar dakushe duk wannan burin na iyayensu. Suka yi sanadiyar raba su da su har illa masha Allah. Rantsa idonsa yayi yana sakin ajiyar zuciya lokaci bayan lokaci. Sannan daga bisani wasu hawaye masu zafi suka kwaranyo masa. Ɗora kansa yayi akan gwiwarsa yana sakin marayan kuka. Gefe ɗaya kuma hannunsa na ɗigar jini. Ya daɗe yana rera kukansa wanda ya daɗe bai yi irinsa ba saboda taurin zuciya. Sannan ya tashi yana tangaɗi saboda jinin da ya zuba a hannunsa, ya shiga banɗaki ya sakarwa kansa ruwa. Bai ɗau lokaci ba ya fito, komai bai tsaya shafawa ba, ya buɗe wardrobe ɗinsa, ya ɗauko wasu riga da wando baƙi da fari ya saka. Cikin sauri ya fice bayan ya ɗauki wayarsa. Haka ya fito daga ɓangaren nasa yana duba hannunsa wanda glass suka yanke suka shishige. Malam Inuwa na ganin ya fito ya ƙaraso da sauri. Domin dama in ba Bello ba sai Hajiya Rahila in za su fita shine kaɗai direban su. Yana ƙarasowa tun kafin ya yi magana Bello ya ce, "Malam Inuwa, mu je asibiti." Ya faɗa kai tsaye yana wucewa jikin motar inda ya buɗe ya shiga gidan gaba. Yana kwantar da kansa a cikin kujerar motar, lokaci ɗaya kuma yana sauke numfashi. Da mamaki Malam Inuwa ya biyo shi, ya buɗe gefen direba ya shiga ya zauna, ya tada motar, ya zuba horn, masu gadi suka wangale musu gate suka silala waje.
Sojojin da ke harabar gidan suka bi su da sarawa kamar yadda suka saba. Dressing ɗin hannun aka yi wa Bello, aka ba shi magunguna, sannan suka dawo gida. Ɓangaren sa ya shige, babu wanda ya ƙara jin motsinsa, kuma babu wanda ya gangancin neman sa saboda an san hali. Bai damu da abinci ba, kayan lambu ya yi ta ci yana korawa da madarar Hollandia. Gefe ɗaya kuma yana jinyar hannunsa wanda ya wa kansa rauni. Washe gari Anisa na zaune a falon Anti Rahila tana kallon tashar MBC2. Anti Rahila ta sako daga sama riƙe da waya a hannunta tana faɗin, "Ani, ga ƙawarki na kiranki." Ta faɗa tana miƙa mata wayar. Anisa da ke sanye da riga da skirt 'yan kanti ta saka wani ƙaramin hijabi fari, ta kalla Anti Rahila tana faɗin, "Ƙawa kuma ta ina?" Hararta Anti Rahila ta yi sanin ta ce, "Ban sani ba, za ki karɓa ko kuwa za ki tsaya tambaya ta ne?" Mika hannu ta yi ta karɓa tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri." Ta faɗa tana tura baki, sannan ta saka wayar a kunne tana faɗin, "Hello." Da kallon Anti Rahila ta bi ta, sannan ta wuce ɓangaren Dada tana faɗin, "Anisa, Allah ya shirye ki, wallahi mijinki yana da aiki." Da kallo Anisa ta bi ta sannan ta ce, "Wa ke magana?" Daga can ɓangaren aka ce, "Anisa Bukar Bulama." Cikin isa Anisa ta ce, "Yes, Bilkisu Kabir Kaita." Dariya Beli ta yi ta ce, "Ashe za ki gane ni." Tsama Anisa ta yi ta ce, "Ta ya ba zan gane ki ba bi Kaita, ai ban tsane ki haka ba." Shiru ne ya biyo bayan maganar Anisan, sannan bi Kaita ta ce, "Kin yafe min Anisa?" Kai tsaye ta ce, "Me kika yi min bi Kaita? Ni babu abin da kika yi min. Faɗan ki so kanki muka yi domin ina matuƙar tausaya miki. Kin faɗa son wanda bai dace ki so ba Bili." Murmushi Bili ta yi sanin ta ce, "Duk na ji e Bulama, amma duk faɗan na menene?" Anisa ta ce, "Na haushi mana. Duk inda muke tare bai kai ta ba kya taya ni kin wanda nake ƙi ba. Sai ma ki riƙa ƙoƙarin cewa wai kina son sa. Haba Bili, kin bani mamaki. Ban ga wani abun so jikin wannan ba wallahi." Ta faɗa tana wani taɓe baki. Dariya Bili ta yi sanin ta ce, "To na ji. Ni dai baki ji na ce ina son Uncle Bello ba. Ke ce kika ja na faɗa hakan, ganin abin naki yayi yawa. Duk ba wannan ba. Amma dai kin san lokacin muna makaranta Mr. Bello ya yi ƙoƙari akan mu Anisa. Hakan ba zai sa dan akwai takun saka tsakaninmu ba mu manta da shi." Anisa ta yi tsaki sannan ta ce, "Sai ki ta yi ai. Ni ba ƙoƙarin da ya yi a kaina, don ba roƙarsa na yi na ce don Allah ya kawo ni wannan makarantar ba. Saboda haka aikin sa kai ne, ni ban yaba ba balle na yabe shi." Dariya bai kai ta ta saki sannan ta ce, "Wow Anisa, wallahi bakinki baya mutuwa. Ya zancen komawa makaranta, Anisa ki dawo don Allah, kin gani ma Abbana ya ce can zan ci gaba, haka ma SGB jiya take faɗa min da muka yi waya da ita." Cikin sauri Anisa ta ce, "Tab, sannun ku, sai dai na ce Allah ya ba da sa'a. Dan ne ba zan ci gaba da wannan makarantar ba, sai dai je ka dawo." Cikin maraicewa bai kai ta ce, "Please Ani, ki dawo ko dan saboda mu ne." Dariya Anisa ta yi ta ce, "Ki bar roƙona, kar ki cuce ni, baki san yadda na tsani makarantar nan ba ne." Ajiyar zuciya bai kai ta yi sanin ta ce, "Shikenan, amma Mr. Bello kuwa ya sani? Ba na jin zai bar ki Anisa." Anisa na hararar waya cikin kufulwa ta ce, "Allah sarki, hala Bellon ubana ne, to ko marigayi Alhaji Bukar Bulama, Allah ya ji kansa. Lokacin da yana raye bai takura min ba, ballantana wani banza cikon dangi. Ke ni raba ni da wannan maganar, idan a baya ya kai ni lokacin ban ƙara wayewa ba, amma yanzu yadda nake jin kaina babu mai saka ni na yi abin da ba ra'ayina ba ne." Ta faɗa tana juya idanu. Maganar tata sai da ta bawa bi kai ta dariya ta ɗan dara sosai. Sannan ta ce, "To za mu gani, amma dai na san kwatar kwashi kamar dole ne ciwon arne." Da sauri Anisa ta ce, "Idan Allah ya yarda bakinki sai ya sari kashi ɗanye ma kuwa, banza mara mutunci. Kin ga malama, ni sai an jima." Bi kai tana dariya da sauri ta ce, "Yi haƙuri don Allah, na bari, ba za ki dawo kwatar kwashi ba. Kar ki yanke kiran don Allah," ta faɗa a cike da cewa. Baki Anisa ta tura sanin ta ce, "Ki da hanzari domin waya da ke ya fara fitar min aka." Bi kai ta riƙe baki ta ce, "Da Allah banza, dama dalilin da yasa na kira ki zan faɗa miki ne, sati mai zuwa za mu shigo Abuja ni da umma na biki. Insha Allahu zan zo mu gaisa." Tsalle Anisa ta daka bayan ta miƙe tana faɗin, "Da gaske Bili?" Bili na dariya ta ce, "Wallahi Allah." Anisa ta ce, "Kai, na ji daɗi wallahi." Bi kai ta ce, "Ni ma haka wallahi." Ba su yi sallama ba sai da kuɗin wayar maman Bili ya ƙare sannan suka saurara saboda jin daɗin zuwan bi kaita. Da hanzari Anisa ta lalubo lambar wayar gidan su SGBiya, dama tana da shi domin suna waya lokaci bayan lokaci, amma sai wayar ta ƙi shiga. Ganin haka yasa Anisa ta kwasa da gudu zuwa ɓangaren Dada tana sanar da su zuwan Bili, tana murna tana tsalle. Daga Dadan haranta Rahila da kallo suka bi ta na mamakin halin Anisa, domin babu wanda bai san labarin faɗan da suka yi da bi kai ta ba a ranar hutu, amma jibiyar da take murnar zuwanta. Anisa kenan, manyan mata.
Bayan kwanaki 2 babu wanda ya sani ashe Bello baya Abuja, ya tafi Kano tun washe garin ranar da abin ya faru. Babu wanda ya sani daga Anti Rahila har ya Muktar ɗin, wanda shi ma baya nan, ya tafi Maiduguri taron sojoji. Shiru Anti Rahila ta ji, hakan yasa ta leƙa ɓangaren sa, sai dai ga dukkan alamu baya nan. Haka ta fito za ta koma ɓangaren sa, suka ci karo da Malam Inuwa. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta ko za ta fita ne, sai ta ce a'a, ta zo ɓangaren Bello ne, ashe baya nan. Cikin ladabi Malam Inuwa ke faɗa mata ai tun shekaran jiya ya kai shi Kano gidan abokinsa da suke koyarwa tare, wato Uncle Aminu. Anti Rahila bata yi magana ba illa gyaɗa kanta da ta yi, ta sallami Malam Inuwa ta koma cikin gida. Muktar kaɗai ta sanarwa saboda ya damu da Bello sosai. Lokacin da ta faɗa masa yana Kano, sai da ƙwalla ta tara a cikin idanuwansa. Cikin tausayi da rauni ya ce, "Rahila, har wani aboki ya fi ni a wajen Bello da zai zaɓe shi fiye da ni?" Anti Rahila ta ce, "Bai fi ka ba, amma ya fi ka kiyaye ɓacin ransa, shi yasa ya fifita shi a kanka." Shiru yayi yana jin ta, sannan ya ce, "To ya zan yi, Rahila?" Gyara zama ta ita ce, "Kana da yadda za ka yi, tunda baya son haɗa komai da su, to ya zama dole kai ma ka koyi yadda za ka nisanta shi da su." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan, za mu ƙarasa maganar daga baya, insha Allah gobe ina hanya." Daga nan suka ci gaba da tattaunawa. Dada ma sai daga baya ta ji labarin Bellon baya gida. Lokacin da ya kira ta a waya, Dada bata ce komai ba, amma ta ce ya dawo gida, shi kuma ya ce ba zai dawo ba har sai su Zubaida sun tafi. Dada bata ƙara matsa masa ba, domin tun da ya ce haka to ba zai taɓa canja ra'ayinsa ba. Su Zubaida kuwa tun da suka fahimci uban gayyar baya gida, duk sai gwiwar ta yi sanyi. Sati ɗaya da yin haka Zubaida ta fara wucewa gidan Yaya Hashim, ta bar Zulfa don ta ce sai sati na sama. Anisa kam ko a jikinta, daɗi ma take ji a cikin ranta, tana addu'ar Allah ya sa kar ya dawo, domin ita ba ta ƙaunar haɗa idanuwa da Bello, tsabar yadda ta tsane shi. To ita ma Zulfa ba ta ƙara sati ba ta yi gaba. Bayan Muktar ya cika ta da kayan arziki, ta tafi gida a cike da takaicin wannan karan ma babu wani ci gaba ta ɓangaren Bello. Shiko Bello yana Tarauni da ke Kano gidan su Uncle Aminu, wanda ke zaune da mahaifiyarsa Ammi da ƙanwarsa Raihana, domin Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Aminu ya ji daɗi sosai na zuwan Bello, duk da ba zuwansa na farko ba kenan. Ko da Aminin ya gan shi cikin damuwa bai matsa masa da magana ba. Sanin halin Bellon baya son hayaniya, sai kawai ya ƙyale shi yana samun hutu. Abin da dai ya tambaye shi shine game da ciwon hannunsa, amma har lokacin bai ce masa komai ba. Sai kawai ya ƙyale shi sanin halin mutumin nasa. Yana Kanan ba tare da sanin kowa ba, ya gama yi wa Anisa shirin komawa Kwatarkwashi. Ta waya suka yi magana da principal ɗin makarantar. Saninsa a makarantar da kuma tasirinsa ya sa komai ya kammala. Saboda haka kamar zuwan farko Anisa za ta dawo tare da sauran sabbin ɗaliban SS1. Kwana 10 ya yi a garin Kano sannan suka dawo Abuja shi da Uncle Aminu. Dada ce ta kira shi take faɗa masa su Zubaidan sun tafi. Anisa zuciyarta ta kusa bugawa lokacin da ta yi tozali da Uncle Bello da kuma Uncle Aminu. Saboda razana ko gaishe su bata yi ba, amma saboda salon mugunta irin na Uncle Aminu bai dubi tana gida bane, haka ya kira ta ya saka ta kneel down a gaban Dada, ya murɗe mata kunne ya rankwashe ta a kai da cewa ba za ta gaishe shi ba saboda takaicin abin. Sama ta haye bedroom ɗin Aunty Rahila ta je ta kwanta. Hibba na damunta da surutu ta kora ta ɓangaren Dada, tana kwance tana ɗora wa Uncle Aminu Allah ya isa. Wayar Aunty Rahila da ke kan dressing mirror ce ta ɗauki ƙara, da sauri Anisa ta miƙe ta isa ga wayar. Ganin wacce ke kira ne yasa ta ɗauka da sauri. Nan bi kai take faɗa mata gobe Juma'a za su shigo Abuja ita da ummanta, da yake an ɗaga bikin ba su samu zuwa wancan satin ba. Anisan ta so ta gaya wa bi kai ta zuwa Uncle Aminu, amma sai ta kashe wayar. Kafa Anisa ta buga tana ƙunƙuni ita kaɗai. Washe gari wajen misalin ƙarfe 12 na rana sai ga wayar security ɗin bakin gate zuwa cikin gida suna tambayar shin Anisa ta san da zuwan wata baƙuwa wai Bilkisu Kabir Kaita. Alheri ce ta ɗaga wayar bata ba su amsa ba sai da ta shiga ɗakin Dada nan ta iske Anisa. Cikin girmamawa take sanar da ita tana da wata baƙuwa ne. Ko sauraron ta Anisa bata yi ba, ta fice da sauri cike da murna akan fuskarta. Dada na mata dariya. Tana fitowa harabar gidan cikin ɗaga murya ta ce, "Please ku buɗe gate ɗin," ta faɗa cikin bada umarni. Jiki na rawa securities ɗin bakin ƙaton gate ɗin suka wangale wa direban da ya kawo bi kai ta gate. Motar su ta samu damar silalawa cikin gidan. Bello da Uncle Aminu da ke zaune a saman wasu fararen kujeru daidai wajen saman ɓangaren Uncle Bello suna hango dukkan abin da ke wakana a harabar gidan. Bello yana sanye ne da riga da wando farare, amma rigar ba ta da hannu, haka ma wandonsa tirikota ne. Ƙaramin tebur ne a gabansu ɗauke da madarar Hollandia, sai farantin kayan lambu da ruwa. Gefe ɗaya kuma ƙafafun Bello na harɗe ne a saman teburin.
Ya ɗaura kansa akan kujerar da yake zaune da magazin a hannunsa yana karantawa, yayin da shi ma Aminu ke sanye da irin shigarsa, sai dai shi wayarsa ce a hannunsa yana faman latsawa. Shi yasa ya fi Bello lura da filin harabar gidan wanda sojoji ke wasafa da Marwa. Uncle Aminu idonsa na kai lokacin da Anisa ta isa da sauri ta buɗe wa bai kai ta mota. Tana sanye ne da shadda ruwan ƙasa, ta yi ɗinkin riga da skirt, an mata stonework. Ƙaramin gyale ne a kanta, sai flat shoe ɗinta kalar kayan. Cike da ihun da suka saba suka rungume juna har da tsalle kamar wasu yara. Malam Inuwa da ke ƙofar ɓangaren su da yake ɗakunan su na kwana yana ta baya ne, da sauri ya karaso wurin yana washe baki yake faɗin, "A'a, maraba da Hajiya Bilkisu." Bi kai ta saki Anisa tana faɗin, "Yauwa Baba Inuwa, kwana biyu." Yana dariya ya ce, "Wallahi kuwa, an zo lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Anisa ta ce, "Baba, hira ba za ta yi daɗi ba, babu SGBiya." Malam Inuwa ya kaɗa kai sannan ya ce, "Ayya, sai dai idan kun haɗa makaranta kenan." Da sauri Anisa ta ce, "In sun haɗu dai zaka ce baba, ka manta ni na bar makarantar kenan," ta faɗa tana murmushi. Gefe ɗaya kuma hannunsa sarƙe da juna ita da bi kaita. Yar dariya Malam Lawal yayi sannan ya ce, "Au, haka ne fa, to sai dai ku yi magana ta waya." Ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa shi da bi kaita. Cikin farin ciki Anisa ta ce, "Insha Allahu baba, bari mu ƙarasa ciki." Malam Inuwa ya ce, "Madalla, ni ma yanzu nan zan fita, zan kai motar ku wanki ne." Anisa kwata-kwata ma bata je shi ba, shi yasa bata ba shi amsa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau.